KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin, inda muke kawo muku shirinmu na Ramadan Karim. Shirin Ramadan Karim shiri ne wanda ke zo muku daga nan tashar Ƙauran Gwandu Online Television. A cikin shirin namu na yau, za mu tattauna ne akan falalar ciyarwa a cikin watan azumin Ramadan, inda za ku ji mu tare da babbar baƙuwar tamu, wato Malama Balkisu. Yanzu sai ku bi mu sannu a hankali domin jin yadda tattaunawar tamu za ta kasance. Tare da ni Ruƙayya Bala Dalijin. Malama Bilkisu, mu ne muke barka da shigowa wannan zauren namu mai albarka.
Yawwa, barka ki dai Malama Ruƙayya mai gabatarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, ana yi muku fatan alheri da kuma fatan an sha ruwa lafiya.
Malama Bilkisu, shin menene ake kira da ciyarwa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan aka ce ciyarwa, ciyarwa tana nufin abun nan da Allah ya hore maka gwargwadon hali, kai kuma ka gutsura shi duk yadda yake ƙanƙani ko yake da ƙanƙanta, ka ba wani bawan Allah wanda bai kai ƙarfinka ba. Idan aka ce ciyarwa kuma har wa yau tana ɗaukar hannun ba da sadaka ko kuma ba da abin da dai Allah ya hore maka ɗin nan saboda Allah. Ya Allah kayan abinci ne, ya Allah kuɗi ne, ko wani abu makamancin haka. Kuma ba lalle dole sai abinci dafaffe ba. Ɓarin dabino wanga in ka gutsura shi ka ba wani sadaka, to ka ciyar daga abin da Allah ya hore maka. Guntuwar kankana idan ka yanka ka ba wani bawan Allah, almajiri ne mai bara, a'a maƙwabcinka ne, ka gutsura kankana da guntun lemu kika ƙulle ga leda kika ce a je a kai ma wance su ma su ɗanɗana, to wannan ke ciyarwa fi sabilillahi.
Malama, menene falalar ciyarwa a cikin wannan watan azumin Ramadan da muke ciki?
Eh to, kamar yadda na yi bayani, ciyarwa tana nufin duk abin da za ka ɗauka cikin arzikinka da Allah ya kore maka, ka gutsura ka ‘yan ma wani ko ka ɗiba ka ba wani. Ya Allah mai yawa ne ko kaɗan ne, daga dai cikin arzikin da Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kore maka. To falalar ciyarwa abu ne mai ɗimbin yawa. Ko ba a cikin wannan wata mai albarka da ya zama mun yi bayani akan duk abin da ka gabatar na alkhairi za a riɓanya maka lada so 70. To yanzu misali akwai wa'azuzzuka da kuma tarihi wanda yake nuna falalar ciyarwa musamman ga muminai mutane. Idan zan iya tunowa, akwai wani tarihi na wani magabaci wanda ya kasance mai yawan addini, yana bautar Ubangiji. Hasali ma sai ya keɓe kansa a cikin dokar daji, yana ta bautar Ubangiji ba dare ba rana. Yana sallolin nafilfili, yana istighfari, yana hailala, yana dukkan abin da kuka sani wanda zai sa Ubangiji Allah ya yarda da shi. Allah cikin ikonsa sai ya ma wannan bawa nasa jarabawa. Bayan ya sauko daga dajin da yake ya shigo gari, sai Allah ya jarabe shi da haɗuwa da wata mata. Sanadiyyar haka har shaiɗan ya shiga tsakaninsu, sai ya aikata fasikanci da ita. Ina ga bayani abun ya zama kamar kwana 3 ne ko sati guda, ba zai yi haka ba. Bayan ya yi bauta ta shekaru aru-aru, sai Allah shaiɗan ya mishi wannan jarabawan, sai ya yi fasikanci da wannan matar. To bayan wannan ya kasance, Yana saman hanyar shi ta komawa sai ya ankaro. Ana cikin haka sai dare ya riske shi. To daga nan ne su kuma wasu fatake suna cikin tafiya guzurinsu ya ƙare. A ga bayani ina ga kamar su 10 ne. To sai suka samu wani kogo suka fake. A nan ne wani bawan Allah shi kuma sai ya ɗauka ma kanshi saboda falala ta ciyarwa. A kullum zai sakko da dungu-dungun asubahi sai ya kawo musu gurasa guda 10. Kasancewar su guda 10 ne. Zai miƙa musu da guda guda suna karɓa har kowa ya karɓa. Sai ya juya ya koma. To ana cikin haka shi wancan bawan Allah da muke bayani a kansa, sai dare ya riske shi, sai ya tsinci kanshi cikin wa'annan fatake wa'anda guzurinsu ya ƙare. Ana haka ya samu mashimfiɗi cikinsu sai ya lahe, ba tare da sun san da cewa sun samu baƙo ba ko akwai ƙarin wani cikinsu. To Allah da ikon shi, shi wannan bawan Allah mai kawo sadakan nan ta gurasa sai ya kawo. Da yake cikin dungun duhu ne haka, ba mai fahimtar an samu ƙari ko kuma dawa-dawa ke ciki. Yakan miƙa musu ga al'ada yadda ya saba, wanga ya karɓa, wanga ya karɓa, wanga ya karɓa. Kasancewar sun ƙaru sun zama su 11. Shi wannan baƙon Allah ya ƙaddari ya miƙa hannu ne ya karɓi gurasa. To daga cikin wa'ancan fataken sai mutum guda bai samu ba. Cikin haka ne sai ya ce musu, to ku jama'a wa ya ansa biyu, tun da dama kullum guda 10 ake kawowa, yau gashi ni ban samu ba. Sai suka yi yekuwa wasu wasu suka ce kowa bayan Allah ku ji tsoron Allah, in akwai wanda ya karɓi biyu da hakkin wane to ya bashi. Ba tare da sanin cewa shi wannan baƙo yana tare da su ba, kuma shi ya karɓi gurasa. To shi ma wannan maganar sai ta ratsa shi, sai ya ji tausayi, sai ya ɗauko wannan gurasar da ya karɓa tun da dama ya san ba da shi cikinta ba. Sai ya miƙa musu ya ce lalle shi ya karɓi gurasa kuma gashi ya ba da. Sai wannan bawan Allah ya karɓi gurasarsa. Ina son mutane mu fahimta da wannan magana da nake faɗi saboda a gano falalar sadaka. Wannan gurasa da ya miƙa ma wannan bawan Allah sai ya zama ita ce sanadiyyar tsirar shi. Da aka zo al'amari ya riske shi, sai aka auna ma'aunin waccan zina da ya yi ta kwana 3 ko kwana 5 ko sati guda aƙalla, aka aza a sikeli tare da ibadan nan da ya yi ta shekaru 70. To Allah da iko ne sai wannan zina sai ta rinjayi ladan shekarun ga da ya yi Cikin haka kuma sai aka ce to bari a auna ladar sadakar gurasan nan da ya ba da, cikin ba cikin jikin shi ya dafa gurasa ba.
shekara 70.
Wani ya kawo sadaka amma kasancewa shi ya karɓa kuma ya sacrificing ya dangana ya bar ma wani ɗan uwan shi. To ina tabbata muku da cewa sai ladan wannan sadaka sai ta rinjayi wannan zunubi da ya aikata, zunubin nan da ya rinjayi ibadar shekaru aru-aru, sai ladar sadakar gurasa sai ta rinjaye shi, sai ya samu dacewa. Wannan ina ba da bayani ne saboda mu sani mu fahimci falalar sadaka. Har wa yau a cikin tarihi akwai wani labari wanda yake ba mu labarin wata boyar Allah wadda ita ma aka yi bayanin cewa ta fito daga wurin fasikanci. Misali, a kowa ya san abubuwan fasikanci zunubai ne masu ɗimbin yawa waɗanda Allah ya kiyaye ba a fatar kowa ya tsinci kanshi ciki. To tana saman hanyar ta ta komawa gida sai ta jarabtu da ƙishirwa. Ta kawo wurin wata rijiya, a bayani sai aka ce sai ta samu abin ɗaurawa, ta ɗaura, ta janyo wannan ruwa cikin rijiya ta shayar da kanta. Bayan za ta wuce sai ta ci karo da wani kare.
Kare ne fa cikin dabbobi, kowa ko ya san kare yana da baƙin jini. Don yanzu an ka wulga an ka ga kare, yara bin shi za su yi da jifa. To cikin rahamar Ubangiji sai ta yi tunani, karen nan yana zazzala harshe, ta san da cewa abin nan da ya koro ta har ta zo ta nemi ruwa ta sha, tabbas shi ya koro wannan kare. Cikin haka nan kuma sai ta sadaukar da kanta har wa yau, ta yi unhwani da abin nan da ta sa ta jawo ma kanta ruwa, ta jawo ta shayar da karen nan. To Allah cikin rahamarsa da jinƙansa sai ya yi mata gafara sanadiyyar wannan shayarwar da ta yi. Ina ba da wannan misali ne, 'yan uwana mata musulmai, domin mu san da cewa falalar ciyarwa ba ƙaramin abu ba ce, ko ba a cikin watan Ramadan ba, balle a cikin wannan wata na rahama, na jinƙai, na gafara, na tausayi da ake son ko miye naka ka linka shi, ka sadaukar da kanka, ka nuna tsoron Allahnka, ka nuna musuluncinka a bayyane, a ɓoye. Idan Allah ya hore maka, ka ciyar. Idan Allah ya hore maka, ka shayar. Da duk iya abin da Allah ya hore maka, kai ƙosai wanga in kana da zarafi ka saye ka raba ma almajirai, Allah ɗaya san iyakar ladar da za ka samu. Ballantana a ce kana da sararin da za ki dama ɗan koko na sa'i guda ko sa'i biyu ki aika gidajen maƙota waɗanda suke da buƙatar wannan kunu su sha shi yayin buɗe baki. Wallahi ban san irin ladar da za ki samu ba wurin Allah Subhanahu wa ta'ala.
To masha Allah, Malama Balkisu, shin a cikin mutane su waye suka cancanta ko kuma suka fi cancanta a ciyar da su a cikin mutane?
Su waɗanda suka cancanta a ciyar da su gaskiya nau'i nau'i ne. Daga cikinsu akwai miskinai. Idan aka ce miskini, ina ga duk wanda bai mallaki abincin shekara guda ba a cikin gidan shi, to ya faɗo cikin ƙungiyar miskinai. Ashe in muka diba, to sai dai Allah ya gyara, akasari kila kashi 90% na mutanen unguwarku duk miskinai ne. Don da wuya ki shiga gidan da za ki isko an aje abinci har na tsawon
shekara ɗaya.
Akwai miskinai, su ne waɗanda na yi bayani akan cewa ba su mallaki abinci na shekara guda ba. Wani sai ya je ma ya ɗan yi ƙwadago ne, wani sai ya yi kabu-kabu, zai ɗan riƙo sa'i guda na gumi. Wani to duk waɗannan suna cikin nau'in waɗanda idan ciyarwa ta taso ana iya a ciyar da su. Sannan akwai waɗanda a talakawa, ko in ce fuƙara'u, waɗanda ya zama su ba su da gaba, ba su da baya, ba su da sana'ar da suka yi. Allah dai ya jarabe su, ga su nan dai. Akasari su ne za mu isko suna bara. Ko kuma Allah ya ɗora musu wata lalura wadda ya zama ba za su iya fita su nemi na kansu ba.
Malama Balkisu, wani irin kira za ki yi zuwa ga 'yan uwa al'ummar musulmi domin ciyar da bayan Allah mabuƙata kamar yadda kinka ce, musamman a cikin wannan wata da muke ciki na Ramadan?
Ina kira ga 'yan uwanmu musulmai muminai, saboda Allah, saboda annabin Allah, duk wanda Allah ya hore ma abin da zai ciyar da wani fi sabilillahi, daidai da ɓarin dabino ne, ki ɓara ki 'yan ma maƙwabtanki ko kuma 'yan uwanki ko kuma na zagaye da ke da duk wani mabuƙaci dai wanda ki san lalle lalle in kika ba da wannan sadaka za ta yi mai daɗi da farin ciki ga rayuwa. To Allah, mutane mata, musamman mata 'yan uwana, a daure a cire baƙin ciki, a cire ƙyashi, a dibi falalar sadaka, a dibi falalar ciyarwa, a rinƙa ciyar da waɗanda Ubangiji Allah ya ce a ciyar fi sabilillahi.
To masha Allah, Malama Balkisu, mun gode sosai. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin inda muke kawo muku shirinmu na Ramadan Karim. Shirin Ramadan Karim shiri ne wanda ke zo muku daga nan tashar Ƙauran Gwandu Online Television. A cikin shirin namu na yau, za mu tattauna ne akan falalar ciyarwa a cikin watan azumin Ramadan, inda za ku ji mu tare da babbar baƙuwar tamu, wato Malama Balkisu. Yanzu sai ku bi mu sannu a hankali domin jin yadda tattaunawar tamu za ta kasance.
Tare da ni Ruƙayya Bala Dalija. Malama Bilkisu, mu ne muke barka da shigowa wannan zauren namu mai albarka.
Yawwa, barka ki dai Malama Ruƙayya mai gabatarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, ana yi muku fatan alheri da kuma fatan an sha ruwa lafiya.
Malama Bilkisu, shin menene ake kira da ciyarwa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan aka ce ciyarwa, ciyarwa tana nufin abun nan da Allah ya hore maka gwargwadon hali, kai kuma ka gutsura shi duk yadda yake ƙanƙani ko yake da ƙanƙanta, ka ba wani bawan Allah wanda bai kai ƙarfinka ba. Idan aka ce ciyarwa kuma har wa yau tana ɗaukar hannun ba da sadaka ko kuma ba da abin da dai Allah ya hore maka ɗin nan saboda Allah. Ya Allah kayan abinci ne, ya Allah kuɗi ne, ko wani abu makamancin haka. Kuma ba lalle dole sai abinci dafaffe ba. Ɓarin dabino wanga in ka gutsura shi ka ba wani sadaka, to ka ciyar daga abin da Allah ya hore maka. Guntuwar kankana idan ka yanka ka ba wani bawan Allah, almajiri ne mai bara, a'a maƙwabcinka ne, ka gutsura kankana da guntun lemu kika ƙulle ga leda kika ce a je a kai ma wance su ma su ɗanɗana, to wannan ke ciyarwa fi sabilillahi.
Malama, menene falalar ciyarwa a cikin wannan watan azumin Ramadan da muke ciki?
Eh to, kamar yadda na yi bayani, ciyarwa tana nufin duk abin da za ka ɗauka cikin arzikinka da Allah ya hore maka, ka gutsura ka ‘yan ma wani ko ka ɗiba ka ba wani. Ya Allah mai yawa ne ko kaɗan ne, daga dai cikin arzikin da Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya hore maka. To falalar ciyarwa abu ne mai ɗimbin yawa. Ko ba a cikin wannan wata mai albarka da ya zama mun yi bayani akan duk abin da ka gabatar na alkhairi za a riɓanya maka lada so 70. To yanzu misali akwai wa'azuzzuka da kuma tarihi wanda yake nuna falalar ciyarwa musamman ga muminai mutane. Idan zan iya tunowa, akwai wani tarihi na wani magabaci wanda ya kasance mai yawan addini, yana bautar Ubangiji. Hasali ma sai ya keɓe kansa a cikin dokar daji, yana ta bautar Ubangiji ba dare ba rana. Yana sallolin nafilfili, yana istighfari, yana hailala, yana dukkan abin da kuka sani wanda zai sa Ubangiji Allah ya yarda da shi. Allah cikin ikonsa sai ya yi ma wannan bawa nasa jarabawa. Bayan ya sauko daga dajin da yake, ya shigo gari, sai Allah ya jarabe shi da haɗuwa da wata mata. Sanadiyyar haka har shaiɗan ya shiga tsakaninsu, sai ya aikata fasikanci da ita. Ina ga bayani abun ya zama kamar kwana 3 ne ko sati guda, ba zai yi haka ba. Bayan ya yi bauta ta shekaru aru-aru, sai Allah shaiɗan ya mishi wannan jarabawan, sai ya yi fasikanci da wannan matar. To bayan wannan ya kasance yana saman hanyar shi ta komawa, sai ya ankaro. Ana cikin haka sai dare ya riske shi. To daga nan ne su kuma wasu fatake suna cikin tafiya, guzurinsu ya ƙare. Ga bayani ina ga kamar su 10 ne. To sai suka samu wani kogo suka fake. A nan ne wani bawan Allah shi kuma sai ya ɗauka ma kanshi saboda falala ta ciyarwa. A kullum zai sakko da dungu-dungun asubahi, sai ya kawo musu gurasa guda 10. Kasancewarsu su guda 10 ne. Zai miƙa musu da guda-guda suna karɓa har kowa ya karɓa. Sai ya juya ya koma. To ana cikin haka shi wancan bawan Allah da muke bayani a kansa, sai dare ya riske shi, sai ya tsinci kanshi Cikin waɗannan fatake waɗanda guzurinsu ya ƙare. Ana haka ya samu mashimfiɗi cikinsu sai ya lahe, ba tare da sun san da cewa sun samu baƙo ba ko akwai ƙarin wani cikinsu. To Allah da ikon shi, shi wannan bawan Allah mai kawo sadakan nan ta gurasa sai ya kawo. Da yake cikin dungun duhu ne haka, ba mai fahimtar an samu ƙari ko kuma dawa-dawa ke ciki. Yakan miƙa musu ga al'ada yadda ya saba, wanga ya karɓa, wanga ya karɓa, wanga ya karɓa. Kasancewar sun ƙaru sun zama su 11. Shi wannan baƙon Allah ya ƙaddari ya miƙa hannu ne ya karɓo gurasa. To daga cikin wa'ancan fataken sai mutum guda bai samu ba. Cikin haka ne sai ya ce musu, to ku jama'a, wa ya ansa biyu, tun da dama kullum guda 10 ake kawowa, yau gashi ni ban samu ba. Sai suka yi yekuwa wasu wasu suka ce kowa bayan Allah ku ji tsoron Allah, in akwai wanda ya karɓi biyu da hakkin wane to ya bashi. Ba tare da sanin cewa shi wannan baƙo yana tare da su ba, kuma shi ya karɓi gurasa. To shi ma wannan maganar sai ta ratsa shi, sai ya ji tausayi, sai ya ɗauko wannan gurasar da ya karɓa tun da dama ya san ba da shi cikinta ba. Sai ya miƙa musu ya ce lalle shi ya karɓi gurasa kuma gashi ya ba da. Sai wannan bawan Allah ya karɓi gurasarsa. Ina son mutane mu fahimta da wannan magana da nake faɗi saboda a gano falalar sadaka. Wannan gurasa da ya miƙa ma wannan bawan Allah sai ya zama ita ce sanadiyyar tsirar shi. Da aka zo al'amari ya riske shi, sai aka auna ma'aunin waccan zina da ya yi ta kwana 3 ko kwana 5 ko sati guda aƙalla, aka aza a sikeli tare da ibadan nan da ya yi ta shekaru 70. To Allah da iko ne sai wannan zina sai ta rinjayi ladan shekarun ga da ya yi Cikin haka kuma sai aka ce to bari a auna ladar sadakar gurasan nan da ya ba da, cikin ba cikin jikin shi ya dafa gurasa ba.
shekara 70.
Wani ya kawo sadaka, amma kasancewa shi ya karɓa kuma ya sacrificing ya dangana ya bar ma wani ɗan uwan shi. To ina tabbata muku da cewa sai ladan wannan sadaka sai ta rinjayi wannan zunubi da ya aikata, zunubin nan da ya rinjayi ibadar shekaru aru-aru, sai ladar sadakar gurasa sai ta rinjaye shi, sai ya samu dacewa. Wannan ina ba da bayani ne saboda mu sani mu fahimci falalar sadaka. Har wa yau a cikin tarihi akwai wani labari wanda yake ba mu labarin wata boyar Allah wadda ita ma aka yi bayanin cewa ta fito daga wurin fasikanci. Misali, a kowa ya san abubuwan fasikanci zunubai ne masu ɗimbin yawa waɗanda Allah ya kiyaye ba a fatar kowa ya tsinci kanshi ciki. To tana saman hanyar ta ta komawa gida sai ta jarabtu da ƙishirwa. Ta kawo wurin wata rijiya, a bayani sai aka ce sai ta samu abin ɗaurawa, ta ɗaura, ta janyo wannan ruwa cikin rijiya ta shayar da kanta. Bayan za ta wuce sai ta ci karo da wani kare. Kare ne fa cikin dabbobi, kowa ko ya san kare yana da baƙin jini. Don yanzu an ka wulga an ka ga kare yara bin shi za su yi da jifa. To cikin rahamar Ubangiji sai ta yi tunani karen nan yana zazzala harshe, ta san da cewa abin nan da ya koro ta har ta zo ta nemi ruwa ta sha, tabbas shi ya koro wannan kare. Cikin haka nan kuma sai ta sadaukar da kanta har wa yau, ta yi unhwani da abin nan da ta sa ta jawo ma kanta ruwa, ta jawo ta shayar da karen nan. To Allah cikin rahamarsa da jinƙansa sai ya yi mata gafara sanadiyyar wannan shayarwar da ta yi. Ina ba da wannan misali ne ‘yan uwana mata musulmai domin mu san da cewa falalar ciyarwa ba ƙaramin abu ba ce.
Ko ba a cikin watan Ramadan ba, balle a cikin wannan wata na rahama, na jinƙai, na gafara, na tausayi da ake son ko miye naka ka linka shi, ka sadaukar da kanka, ka nuna tsoron Allahnka, ka nuna musuluncinka a bayyane a ɓoye. Idan Allah ya hore maka ka ciyar, idan Allah ya hore maka ka shayar, da duk iya abin da Allah ya hore maka, kai ƙosai wanga in kana da zarafi ka saye ka raba ma almajirai, Allah ɗaya san iyakar ladar da za ka samu. Ballantana a ce kana da sararin da za ki dama ɗan koko na sa'i guda ko sa'i biyu ki aika gidajen maƙota waɗanda suke da buƙatar wannan kunu su sha shi yayin buɗe baki. Wallahi ban san irin ladar da za ki samu ba wurin Allah Subhanahu wa ta'ala.
To masha Allah, Malama Balkisu, shin a cikin mutane su waye suka cancanta ko kuma suka fi cancanta a ciyar da su a cikin mutane?
Su waɗanda suka cancanta a ciyar da su gaskiya nau'i nau'i ne. Daga cikinsu akwai miskinai. Idan aka ce miskini, ina ga duk wanda bai mallaki abincin shekara guda ba a cikin gidan shi, to ya faɗo cikin ƙungiyar miskinai. Ashe in muka diba, to sai dai Allah ya gyara, akasari kila kashi 90% na mutanen unguwarku duk miskinai ne. Don da wuya ki shiga gidan da za ki isko an aje abinci har na tsawon
shekara ɗaya.
Akwai miskinai, su ne waɗanda na yi bayani akan cewa ba su mallaki abinci na shekara guda ba. Wani sai ya je ma ya ɗan yi ƙwadago ne, wani sai ya yi kabu-kabu, zai ɗan riƙo sa'i guda na gumi. Wani to duk waɗannan suna cikin nau'in waɗanda idan ciyarwa ta taso ana iya a ciyar da su. Sannan akwai waɗanda a talakawa, ko in ce fuƙara'u, waɗanda ya zama su ba su da gaba, ba su da baya, ba su da sana'ar da suka yi. Allah dai ya jarabe su, ga su nan dai. Akasari su ne za mu isko suna bara. Ko kuma Allah ya ɗora musu wata lalura wadda ya zama ba za su iya fita su nemi na kansu ba.
Malama Balkisu, wani irin kira za ki yi zuwa ga 'yan uwa al'ummar musulmi domin ciyar da bayan Allah mabuƙata kamar yadda kinka ce, musamman a cikin wannan wata da muke ciki na Ramadan?
Ina kira ga 'yan uwanmu musulmai muminai, saboda Allah, saboda annabin Allah, duk wanda Allah ya hore mu abin da zai ciyar da wani fi sabilillahi, daidai da ɓarin dabino ne, ki ɓara ki 'yan ma maƙwabtanki ko kuma 'yan uwanki ko kuma na zagaye da ke da duk wani mabuƙaci dai wanda ki san lalle lalle in kika ba da wannan sadaka za ta yi mai daɗi da farin ciki ga rayuwa. To Allah, mutane mata, musamman mata 'yan uwana, a daure a cire baƙin ciki, a cire ƙyashi, a dibi falalar sadaka, a dibi falalar ciyarwa, a rinƙa ciyar da waɗanda Ubangiji Allah ya ce a ciyar fi sabilillahi.
To masha Allah, Malama Balkisu, mun gode sosai. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.